A Business Proposition, a dialogue between Kaltum and Kamal. Hello, my name's Kamal. What brings you to Phenomenal Success Academy, Senegal? Hi, I'm Kaltum. I'm here to see one of the university professors. He's my business consultant. Well, I thought you were a student. Anyway, nice to meet you, Kaltum. Delighted to meet you too, Kamal. I studied here too. Business administration. Great. Where are you from, Hajjaji Kaltum? I came from Dubai. By the way, I'm a Nigerian from Borno. What about you? Wow, I'm from Ghana, but I'm not Ghanaian. I see. Hey, studying or working here? Working. Actually, I teach economics. That makes you one of the faculty lecturers. You must know Professor Abubakar. Of course, he's my senior. Interesting. Do you mind taking me to him? Sure, why not? This way, please. Hey, what else do you do apart from lecturing? Well, that's all I do for now. What? That's suicidal. You'll never achieve financial freedom with a single source of income. Besides, nobody ever got rich, really rich, working for somebody else. Well, what do you suggest I should do? You gotta get another source of income. See, I'm very ambitious. I'm gonna become a successful businesswoman. That's great. Being rich and famous is good. I wanna be rich and powerful. Money is the most important thing in the world. People think you are shit without it. You are right. People are helpless without money. So, I have a business proposition for you. You'll make a lot of money, good money. I'll pay you twice the amount you make here. And though it pays more, it's gonna take a half of the time you spend here. This gives you the opportunity to save and save more money. And then you can start real investment. Eventually, you will be free at last when you don't have to work for money anymore. Does that interest you? Well, let's talk more about it. Sounds interesting. Thanks for the consideration, Hajjaju. Well, listeners, now let me try to explain the dialogue in Hausa. A business proposition shine kamar wata dama ta aiki da aka ba wani. This is a dialogue between Kaltum and Kamal. Hira ce tsakanin Kaltum da kuma Kamal. Kamal ya ce, "Hello, my name's Kamal." Barkanki dai, sunana Kamal. What brings you to Phenomenal Success Academy, Senegal? Me ya kawo ki wannan jami'ar ta Senegal mai suna Phenomenal Success Academy? Sai Kaltum ta ce, "Hi, I'm Kaltum." Barka dai, sunana Kaltum, wato ta ansa gaisuwar shi da ya mata ta farko. I'm here to see one of the university professors. Na zo ne na ga ɗaya daga cikin profesosin da ke jami'ar nan. Is my business consultant. Shi ɗaya daga cikin wanda suke bani shawarwari ne na musamman game da harkar business ɗina. Shine business consultant. Kar a ce consultant, sai dai a ce consultant. Sai Kamal ya ce, "Well, I thought you were a student." Na zata ke ɗaliba ce. Anyway, nice to meet you, Kaltum. Ba komai dai, ina farin cikin haɗuwa da ke, Kaltum. Nan sai Kaltum ta ce, "Delighted to meet you too, Kamal." Ni ma ina farin cikin haɗuwa da kai, Kamal. I studied here too. Ni ma na yi karatu a nan. Business administration. Wannan daidai yake da I studied business administration here. Ni ma na yi karatu, na karanta business administration a wannan jami'ar. Sai da Kamal ya ji haka sai ce, "Great, da kyau. Where are you from, Hajjaji Kaltum?" Daga ina kike, Hajjaji Kaltum? Wato daga wace ƙasa kika zo? Sai ta ce da shi, "I came from Dubai." Daga Dubai na zo. By the way, yauwa ɗan dakata, baka ji ba. I'm a Nigerian from Borno. Ni 'yar Najeriya ce daga Borno. What about you, kai fa? Sai Kamal ya ce, "Wow, I'm from Ghana." Kai, ni kuma daga Ghana nake.
But I'm not Ghanaian, amma ba asalin ɗan ƙasar Ghana ne ni ba. Sai Kaltun ta ce, "I see." Wannan daidai yake da "I understand, I got it", na gane, na fuskanta. Sai ta ce da shi, "Hey, studying or working here?" Ɗan dakata, kai aiki kake a nan ko kuma karatu kake a jami'an nan? Sai Kamal ya ce, "Working, aiki nake yi. Actually, I teach economics." Ai ni ɗaya daga cikin economics ma nake koyarwa, wato ni lecturer ne. Sai ta ce da shi, "That makes you one of the faculty lecturers. You must know Professor Abubakar." Kai ɗaya daga cikin lecturer faculty ne da ka san. Kamal ya ce, "Of course, he's my senior." Ah, sosai da gaske, ai shi ogana ne ma a nan jami'ar. Sai Kaltun ta ce, "Interesting. Do you mind taking me to him?" Ah, abin sha'awa. Ba za ka damu ba ka kai ni wurin sa mana ba ka damu ba. Sai ya ce da ita, "Sure, why not? This way, please." Ah, ƙwarai ko, ba matsala. Biyo ni mu je. Sai ta bayan sun fara tafiya, sai ta ce da shi, "Hey, what else do you do apart from lecturing?" Banda koyarwa a jami'a, me kuma kake yi? Sai ya ce da ita, "Well, that's all I do for now." Iya abin da nake kenan kawai yanzu. Sai abin ya bata mamaki, ta ce, "What? That's suicidal. Me? Wannan ai kashe kanka kake yi. You'll never achieve financial freedom. Ba za ka taɓa zama ‘yantacce ba a wajen abin da har akwai lamuran da suka shafi arziki na rayuwa with a single source of income, in dai ya kasance hanyar samun ka guda ɗaya ce tallantal. Besides, nobody ever got rich, really rich, working for somebody else. Duk da yake har ila kuma ba wanda ya taɓa yin arziki ko zai arziki idan ya kasance ba shi da wani abu in ba kullum ya kasance a ƙarƙashin wani yana ma wani bauta, yana wani aiki ba. Sai Kamal ya ce, "Well, what do you suggest I should do?" To mecece shawarar ki, me ya kamata a ganin ki zan yi? Sai Kaltum ta ce, "You gotta get another source of income. Dole ne ka yi ƙoƙari ka samo wata hanyar samu. See, I'm very ambitious. Kaga, ka gani ɗin nan, mace ce mai tsananin ƙoƙarin ganin na ci gaba a rayuwata. I'm going to become a successful business woman. Zan zama shahararriyar 'yar kasuwa." Sai Kamal ya ce, "That's great, da kyau. Being rich and famous is good." Samun zama mai kuɗi, mai arziki kuma shahararre abu ne mai kyau a rayuwa. Sai ta ce, "I wanna be rich and powerful. Ina so in zama mai dukiya kuma mai faɗa aji." Sai ta ƙara bayani ta ce, "Money is the most important thing in the world." Kuɗi shine abu da ya fi komai mahimmanci a rayuwar nan, a duniyan nan. People think you're shit without it. Mutane ɗauka suke kai kashi ne idan baka da kuɗi. Sai Kamal ya ce, "You are right. Kin yi gaskiya. People are helpless without money." Kuma duk wanda ba shi da kuɗi zai zama sai yadda aka yi da shi, ba shi da kataɓus. Sai Kaltun ta ce, "So, I have a business proposition for you. Don haka zan baka aiki." Kaltun ta ci gaba da bayani ta ce, "You'll make a lot of money, good money. Za ka samu kuɗi, kuɗi na haƙiƙa. I'll pay you twice the amount you make here. Kuma kuɗin da zan baka sai ya kai ninki biyu fiye da kuɗin da kake samu a nan wurin. And though it pays more, sannan duk da yake aikin da za ka yi min za ka samu kuɗi fiye da yadda kake samu a nan, it's going to take half of the time you spend here. Rabin lokacin da kake bayarwa a nan zai ke buƙata. This gives you the opportunity to save and save more money. Wannan zai baka damar tara kuɗi, ka tara, ka tara kuɗi sosai da sosai. And then you can start a real investment. Daga nan sai ka fara investing, wato kamar sayan jari, hannun jari da sauransu. Eventually, nan da ɗan wani lokaci, you will be free at last. Sai ka kasance ka samu 'yancinka when you don't have to work for money anymore. Lokacin da baka buƙatar kai aiki, kai wa wani aiki domin ka samu kuɗi. Does that interest you? Shin kana sha'awar haka? Sai Kamal ya ce, "Well, let's talk more about it."
Eh, na'am, mu ƙara tattauna game da abin. Sounds interesting. Abin sha'awa ne. Sai ta ce, faɗa a ƙarshe ce, "Thanks for the consideration, Hajjaju." Na gode da wannan kula ta musamman da kika mun, Hajiya.